Barka da zuwa Fa'ida ta Kowa. Danna subscribe wato rijista, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirin. Mun gode. To, assalamu alaikum masu dakon mu a daidai wannan lokaci. Ga mu mun dawo domin za mu ɗora a inda muka tsaya a shirinmu na Ina Mafita. Don haka masu sauraron mu, sai ku biyo mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To.
Kamar yadda mai gabatarwa ta faɗa, shiga shirin da muke gayyatar 'yan mata ko zawarawa su yi shine su zo su faɗi nasu experience nasu. Me za a fassara experience da Hausa, Aunty Lami?
Irin yadda suke tafiya da rayuwarsu.
Yanayin da suka tsinci kansu, yawa, yanayin da suka tsinci kansu a rayuwa, wanda har Aunty Lami ta ba da shawarar za a iya ɓoye suna in ba a buƙata, dan dai 'yan uwa su ji kuma a yi sharhi dan inda matsaloli na rayuwar a ji su kuma a kauce. To, daga cikin inda muka kwana wancan karan, mun ba da wata gaɓa da muka ce shi gina gidan aure ba iya na iyaye ba ne, ba iya na ma'aurata ba ne, ba iya na 'ya'yansu ba ne, ba iya na malamai ba ne, ba iya na midiya ba ne. Gina aure har ya shafi al'ummar gari. Daga cikin mun faɗi cewar dabaru ne yadda za ka shiga rayuwar auren wasu, sai ka kai ma Allah ya shiga taka. Mun ce walitakun minkum ummatan, Allah ya ce lallai a samu al'umma a cikinku wanda za su yi umarni da kyakkyawa, su yi hani da mummuna. Muka yi la'akari da yanayin rayuwar da muke ciki, ta yadda yanzu idan kai ƙoƙarin shiga rayuwar wani da niyyar za ka kawo masa gyara, za ka iya zama ɗan sa ido ne kai, mutumin banza ne kai, wani mai sharri ne. To sai muka ce ai aikin Allah baya taɓa zama sharri, kuma aikin Allah ba a rasa ta yadda za a yi. Sai muka ce yadda mutum zai yi ya cika wannan shawara da muka bayar shine ka fara daga gida. Duk wanda kake da haƙƙi a aurensa, kada ka yadda kai da shi har ka tura, me ake cewa turin keken yara ne, kawai za ka tura shi kai gaba. Ko ya ka samu ƙofa, ko ya ka samu ƙofa, tuntuɓe shi, gina mutuntakarsa, fara daga kan 'ya'yanka. Lokaci ya ƙure yanzu da za mu dinga barin 'ya'yanmu wai sai dai ka ji wai ya saka ko zai ƙara aure, kuma kana jin bakka da wata mas'uliyya, kana ganin bakka da wani tambaya. Mun faɗa a addinancen musulunci ba, 'ya'ya aikin mahaifinsu ne. So da haka in ɗanka ya inganta, kai ka inganta rayuwarka. In ɗanka ya lalace, kai za ta shafa. Saboda haka dole ne zama da 'ya'yan ana tattaunawa cikin hikima. Lokaci ya wuce, kamar yadda muka faɗa a satin da ya gabata, da za ka yi musu barazana ko yi musu ƙarfa-ƙarfa ko iko ko ba da umarni. Lokaci ne da muke cikinsa na sai dai ka yi amfani da tunani da ƙwaƙwalwa, hikima da mau'izatul hasana. Sai dai ka yi amfani da ƙwaƙwalwa, sai ka yi amfani, sai ka juya 'ya'yanka a daɗin rai. Amma idan 'ya'yan sun zama kamar raƙuma, idan ka gwada musu ƙarfi za su fanɗare, za su ɓata, za su lalace, kuma wanda ya ɓadda raƙumi shi yake nemo shi. To amma idan kai hikima, tattauna da 'ya'yanka, samar da lokacin da kai haƙuri, ka low down yourself, ka ɗan dawo da kanka baya, ka dinga ganin ta yaya ne za ka taimaki wa'innan 'ya'yan naka, ta yaya ne za ka shiga rayuwarsu. Wataran samu lokaci je ka gidansu, wataran samu lokaci kira shi, wataran samu lokaci ba lallai kai kiransa zo mu tattauna ba, ƙirƙiri wani abin yadda muka faɗa, zo ka ce za ku yi tafiya, zo ka ce za ka kai ni ɗaurin aure, zo ka ce za ka kai ni ziyara. Kuna tafiya ka dinga tattauna da bashi nasihohi akan yadda zai zauna da iyalansa. Wataran sa ya turo 'ya'yansa, wataran je ka nemo 'ya'yan in kana da iko. Muka faɗa ba da komai ƙanƙantar abin da za ka yi. Sannan na biyu ko na ƙarshe da za mu tsaya a kansa shine ya zama tsakaninka da wa'innan 'ya'yan naka ko da yaushe sai addu'a. Kar ka ɗauka ɗanka, yanzu ni in ina nai aure, yaron da na haifa shine ɗana, shine mai haƙƙi a kaina, ba haka ba ne. Da shi da zuriyarsa suna da haƙƙi a kanka. Ai uban akwai Aunty Lami, in mun samu lokaci za mu tattauna akan bambancin uba da mahaifi ko uwa da mahaifiya.
Mahaifi, in an ce mahaifi, is purely biological. Is purely biological. Ko rago ko dabba ko komai zai iya zama mahaifi. Saboda haka is purely biological. Dan ka ce dan ka zama mahaifi, ba kai wani abu na yabo ba, ba kai wani abu na burgewa ba. Allah subhanahu wata'ala shi yake ba da haihuwa. Duk sababin da kake ganin ana amfani da shi, ka yi aure, kun yi mu'amala aure da matar, baya nufin za ka samu ‘ya'ya. Allah ne yake ba da ‘ya'ya ga wanda ya so. Saboda haka su zama mahaifi ba abin burgewa ba ne. Abin burgewa yana cikin zama uba. Sai ka ji wane ya ce, ai wane babanmu ne, wane uban marayu ne. Ai ba biological father su ba ne, ba mahaifinsu ba ne. Duk wanda kika da an ce ai wane babanmu ne, wane ubanmu ne, kinaya ce ta cewar ya hidimta wa rayuwarsu, ya kula da su. Shi yasa ake cewa uban marayu ba mahaifin marayu ba, uban mara uba. Wani ya ce mai uban ma ubansa ne. To saboda haka in ka zama mahaifi ba burgewa kai ba, ka zama uba shine burgewa. Ma'ana ka ɗauki nauye-nauyen ɗan. Kuma yadda na faɗa a farkon zance na Anti Lami, hujjar da muke kafa hujja ita cewar ɗan da ka haifa ba shi ne kaɗai ɗanka ba, har zuriyarsa ‘ya'yanka ne. Annabi Ibrahim da ya tashi ya zo yana wa ‘ya'yansa addu'a, bai yi wa ɗansa Ismail da Ishaq su kaɗai addu'a ba. Addu'o'i ya dinga yi musu na yankan shakku na nau'in nan, na addu'o'i ya dinga yi musu na su da zuriyarsu. Wa ba'ath fihim rasulan, Allah subhanahu wa ta'ala ka aiko musu, ka aiko manzo a cikinsu wanda zai shiryar da su. Allah subhanahu wa ta'ala ka azurta su da kayan itatuwa. So da haka harkar arziki, harkar addu'a ga iyaye ba iya ma shirya ba ce. Annabi Ibrahim dai, kin ga annabi ne, dattijo uban annaba, amma bayan da ya roƙa musu Allah ya shiryar da su, ya turo musu wanda zai dinga karanta taro alaihim ayatu wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba, ya kuma yi musu addu'a daga baya, warzuquhum minas samarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Allah ka azurta su da ‘ya'yansa biyun yake, da jikokinsu da jikokin jikokinsu, ka dinga aikowa a cikinsu annabi. To da iya ‘ya'yansa ne, ‘ya'yansa sun kai aiko annabi, da su da al'ummar da za su rayu da su lokacin da yana girka ba. Haka baban na Maryamu da ta haife ta sai ta ce, rabbi inni wada'tuha unsa wa laysa zakar kal unsa wa inni sammaituha maryama wa inni u'izuha bika wa zurriyatiha min ash-shaytanir rajim. Allah ina nema mata tsari ita da zuriyarta daga shaiɗan jefaffe. Ashe iyaye mu daina ɗauka cewar wai haƙƙin da yake kanmu na ‘ya'yanmu iya abinci ne, kuma iya wa'innan ‘ya'yan ne da suke gabanmu, da su da zuriyarsu duka sai Allah ya tambaye mu. Duka sai Allah ya yi mun suna da haƙƙi na wannan spiritual guide a kanmu. Saboda haka ƙofa ta uku da za mu tsaya a kanta shine yawaita yi wa ‘ya'yanmu addu'o'i. Ba iya na shirya ba, ba iya na kariya ba, addu'o'in arziki. Allah ka yarwata su ka wadata su da halal. Kamar yadda Allah ya faɗa a wata aya Alƙur'ani, ka mu daina tsinewa kawunanmu, sanda ana ishara da tsinewa ka ‘ya'ya. To ɗa kai ne, in ka tsinewa ɗanka kamar ka tsinewa kanka ne, kamar ka aibata kanka ne. Saboda haka iyaye yana ɗaya daga cikin al'umma inda za mu shigo mu sani in an magana ɗa ba a nufin kuma ɗan da ka haifa. Anti Lami, ma'aiki ya ce ita hala ‘yar uwar uwa ya ce tana matsayin uwa, uba ɗan uwan uba yana matsayin uba. Shi yasa wasu malamai da suka kai makura gurin tsaftace nasaba ta annabta sai suke cewa ai Annabi Ibrahim da yake cewa ya abati, ya babana, dan me kuke bautawa gumaka, aka ce ba babansa ne biological father ba. A'a, ɗan uwan ubansa ne. Suna ƙoƙarin tsarkake nasaba ne. Duk da malamai sun faɗi dan wani naka ya zama ba na gari ba, baya nufin ba shi da wani tasiri a kanka. Don wani naka ya zama ba na gari ba, kai baka da wata asara. Amma duk da haka suka kai makura gurin wanke shi cewar ba babansa ne na saboda haka dukkan wanda Kuke da wannan alaƙa da mahaifinsa, kuke alaƙa da mahaifiyarsa, ‘yan uwa al'umma mu gane cewa ɗanmu ne kuma aurensa yana da haƙƙi a wuyanmu. Idan mun yi abin da ya gyara aurensa, kanmu muka taimaka ba shi muka taimaka ba. Haƙƙi ne muka sauke ba wai wani abu muka yi na bajinta ba. So da haka a addu'o'inmu mu saka duka waɗanda suke cikin al'ummarmu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a samu nagari, to mu zama mu ne nagarin. Mu dinga fatan alheri, mu dinga kiran alheri, mu dinga addu'o'in alheri. Me ya zaunar da al'ummarmu da baya? Uwa, uba a unguwa, uban kowa ne, duk dattijo a unguwa. Sai zamana kana gyara 'ya'yan wani, Allah yana gyara naka. Saboda haka yadda muke akwai astaghfirullah wani gida da na sani. Duk da fa'i in sun tashi Anty Lami za su jefa wa kowane matashi, kowace matashiya zagi da cin mutunci da mummunan fata, ai ba nagari ba ne, ai kaza. Gidan sai da suka samu duk 'ya'yansu sai da aka jarabe su da zama ba nagarin ba. Saboda haka mu gane cewa yana ɗaya daga inda al'umma za ta shigo wannan abun, mawadata su gaya za su taimaka wa ma'aurata na unguwan nan. Ba sai an bari ba mutum ya yi ruwa. Allah ya yabi wasu ya ce ya sabuhumul jahiluna aganiya amina ta'affuf. Wani jahilin zai ga kamar wadatacce ne kai, malami ne na firamare ko na ƙaramin makaranta ko na private school, ka gan shi kuma mai addini yana kulan muku da masallaci. Ta ya za ka bar shi har sai ya yanka bille ya roƙe ka? Ta ya za ka bar auren sa ya sha wahala? Mu dinga ganin ya za mu taimaka wa auraraki. Wallahi ya fi duk wata bajinta da za mu fita mu yi. Sannan daga ƙarshe, illolin da wa'innan al'umma take ga aure. Mafi yawan yanzu abin da muka tsinci kanmu don kaucewa ne, za mu faɗi sharri don a kauce masa. Shi ne mafi yawan lokaci yanzu al'ummatanmu sun yi la'ubali, Anty Lami. Yau ka je kai aure, wani ya ce an dame shi bai aure bai ce wallahi tun da ya aure yau shekara 2 ba wanda ya taimake shi. Na cewa zai taimake ka?
Babu.
Na ce ai iya abin da za a yi ma kenan. Na ce yanzu suna nan suna burin ka saki matar ai dariyar ka kasa. Na ce har gidanku har iyayenka in ba masu gogiya ba ne ba sa so ka zauna lafiya da matar. Wallahi mafi yawan iyaye Anty Lami in suka ji yaro ya bulun buƙui da matarsa shiru za a ce munafiki ta mallake shi.
Ta mallake shi ba.
So ake ka ƙara ce zai zagi ta. Na ce to wannan rayuwa muke ciki. Al'umma wannan halin nagari ne sai mun daina shi, ba nagari ba ne. Yana ɗaya kuma da wannan mugun fatan da kake shi yake haifar da wa'innan mugayen yaran. Yana ɗaya daga la'ubali da muke. Wani ya zo yake wani yaro ɗan gayu kirari yana ce mishi kafi kowa.
To.
Shi kuma yana jin daɗi. In ya sa shaddarsa ya bugu ya sa hula a gaban goshi sai ya zo wuciya ta gurin mutum sai ya ce kafi kowa.
Ya ce ya fi kowa.
Da ya je sai ya aure. Da ya aure ya zo wuciya sai mutumin nan ya ce masa ka yi daidai da kowa. Sai abin bai mar daidai ba. Ya daga na fi kowa na da na yi daidai da kowa.
Kuma zan daɗa dawowa daidai.
Ana nan ana nan tafiya ta yi tafiya malama kawai sai aure ya mutu. Da ya zo wuce sai ya ce ka gaza kowa. Ya ce malam ya karatun yake ya kake mun haka? Sai ce ai da kan kai aure kana ganin ka fi kowa. Duk abin da aka faɗa mata ta yi za ka ci ba zai yiwu ba.
Zai yiwu ba.
Ya ce da kai aure aka fara yi maka sai kai daidai da kowa, yanzu kuma sai ka kasa haƙuri.
Yauwa, sai kai daidai da kowa.
To mafi yawan lokaci burin da al'umma take musamman wanda ya ƙara aure ba na ɗaya ba, na biyu, na uku, na huɗu, burin al'umma a gan shi a masifa. Shi ne subject. Shi ne abin da al'umma suke sa ran gani a tattauna. Amma lokacin da aka ga asirinka ya rufu, kana ɗan gaye ka yi aure kuma ka ci gaba da gayenka, kana da mata ka ƙara mata, kai ka ce saɓon Allah kai, burin kowa ya ga gazawarka. Abu na gaya masa ai ta a wannan rayuwar. Har kuma wanda ake gani. To saboda haka wannan mugun fatan sai mun cire shi, mu sani yadda muka faɗa a farkon tattaunawar mu, auren nan yana da alaƙa da rayuwarka. ‘Ya'yan da za a samar su za su zo su yi mu'amala da ‘ya'yanka. ‘Ya'yan da za a samar ta wannan mugun bakin su za su zo su zama ‘yan daban da za su addabe ka. Su za su zo su zama ‘yan shaye-shayen da za su lalata muku unguwa. Su za su zama masu baƙin halin da za su ɓata al'ummar Bahaushe ko al'ummar Bayarabe a ce suna da kaza. Kuma baka isa ka wanke kanka daga ciki ba. Baka isa ka wanke kanka. Wani abokin mu ya ce shi yasa baya kowace ƙungiya.
Ko ta addini. Yace saboda wani zai je wata kwaɓar da kuma in kana ƙungiyar baka isa ka wanke kanka.
Sosai, sosai.
To kai ma ƙabilar da kake ciki, unguwar da kake ciki, unguwa kaza, unguwa kaza, unguwa kaza a Kano sun shahara da kaza. Kuma wallahi in aka faɗa baka isa kai ka wanke kanka ba.
Ina, rashin kada.
Yanzu akwai unguwannin da ake ganin kamar ba na gari ba ne, amma a cikin unguwannin akwai shehunnan malamai. Amma ba a ganin shehunnan malaman da wancan dai sunan ta shahara, ba a ce mata unguwan malamai. Sai dai da an ce ai unguwan mu kaza ya ce kai. To saboda haka sai mun gane wannan illar, wa'annan mugun fatan da muke shi. Sannan na uku da za mu tsaya a kansa, wannan ya fi ga mata, bari in ɗauke kaina ka Anti Lami ma mu haɗa ido.
A to gara dai ka kau da kai.
Ya fi ga mata gutsuri-tsoma da harkar aure, har burinsu wani abu mara kyau ya faru, wani abu mara kyau ya faru wanda za a yaɗa, wanda za a kuzuzuta, wanda zai zama shine subject. To mata idan muna maganar fa al'umma, kuma kuna ciki. Saboda haka sharrin gidan wata da binciken gidan wata babu ruwanki. Ke ma da kike ganin shekarunki sun ɗan ja, ke ma al'umma ce, ke ma kuma kina da rawar da za ki taka gurin ba da gudunmuwar zaman lafiyar gidan aure. Kada ki ɗauka wai ke ba abin da za ki. Wannan gutsuri-tsomar da za ki daga nan ki ɗau maganar wani ki, wallahi sai Allah ya tambaye ki. Kuma duk auren da ya lalace ke ce. Shi ya saka nakan ba wa mutane shawara a yanayin al'ummar da muke ciki. Wa'annan shige-shige gidajen, wannan shiga sabgar da ba ruwan naki, ki tsira. Wala taqafu ma laysa laki bihi ilmu. Ma laysa laka bihi ilmu. Maganar da bata shafe ki ba, baki da sani akai, kar ki shiga. Ki zaman ki a gefe. Amma a ji sharri a bakin uwar miji, a ji sharri a bakin uwar mata, a ji sharri a bakin ƙanwar uwa. Ƙanwar uwa ki zo kina wallahi sai an kashe auren nan. Me ruwanki? Me ribarki? Abghadul halalu inda Allah at-talaq. Mafi ƙin abu da Allah ya halatta da baya son shi saki. Ki zo ki shiga duk abin da kika san ba maslaha zaki bayar ba, ba sulhu zaki ba, wallahi kar ki shige shi. Duk maganar da zaki faɗa kika san ba alheri ba ce, musamman akan aure, wallahi ki fita. Fa dai kul hayra auriyar samu. Iyayenmu mata suna ba da hadisin nafsi, hadisin molanka, suke cewa wai shi aure ai ba yi da haƙuri, wallahi sai ki mutu ai in Allah yana so.
Ƙwarai.
Kuma ake cewa tsakanin ma'aurata ba a shiga sai ka ji kunya. To mafi yawan lokaci haka ne, ko ƴarki ce, ko ƙanwarki ce, ko ƴar riƙo ce, ko ƴar yarki ce, duk sanda za ki magana akan aurenta, ki nufi Allah, ki nufi gyara. Kada ki ziga yarinya, kada ki dakata ta sanda take cikin fushi, kada ki yi abun da zai lalata rayuwarta, ba ita kaɗai ba ce. Duk macen da ta yi aure, Anti Lami, na faɗa a shirin na ya fi sau nawa, duk wacce ta yi aure ta shiga haɗarin rayuwar da ba wanda ya fi shi haɗari. Mutuwar aurenta masifa ce, sulhunta da zaman lafiyanta a gidan mijinta sai ya zama la muhalata. Saboda haka mata kuma kuna da rawar taka, babu ruwanki. Sannan kuma yadda muka faɗi maza, ke ma ki ta bin duka wani haularki da addu'a ta gari, da 'ya'yan maƙota, da 'ya'yan 'yan uwa. Kada ki yadda mugun nufi ya shiga tsakaninku da ɗaya. Yadda Allah ya sa wa maza sharaɗi in yurida islahan, in kuna son sulhu to sulhu ne. Amma kina nan kullum in kin buɗe baki, in ji wani bawan Allah ya rasu, kamar bakin kwata, sharri zaki, ke kuma kina son naki 'ya'yan su zauna da alheri.
Wai. Su zauna lafiya. Ina.
Amma Allah ya haɗa miki maza da mata, mazan sun yi aure kin hana matan su zaman lafiya, ke ko kina son matan su je wani gidan su zauna lafiya.
Su zauna lafiya.
To 'yan uwa mata, 'yan uwa maza, al'umma, mu yi tunani da ya wuce na wannan teburin, ta yadda za mu shiga rayuwar ma'aurata, ta yadda za mu taimaka musu, ta yadda za mu warware matsalolinsu. A wannan gaɓa, abu na ƙarshe da za mu tattauna shine gudunmuwar da gwamnati ya kamata ta bayar gurin ginin aure. A rabin layi ko rabin zance zan ce Anti Lami. Hajiya, gwamnati za ta ce, kin san wai irin wannan wai sai a ce private life ne, wai ba ruwan hukuma.
Ba ruwan hukuma. Ina.
Wallahi hukuma da ruwanki da tsakinki.
Duk waɗannan mutanen da ake samu masu laifin, daga ina ake haifo su? Daga gidan aure ne. Shikenan hukuma sai ta zo ta ci gaba da zama sai an yaron ya riƙa, sannan za a zo a yi faɗa da shi. Sai ta ci gaba da zama da ɗan shaye-shayen sai an gama rashin tarbiyya ya zama, sannan za a yi faɗa da shi. Sai ta ci gaba da cewa sai yaran sun taso sun zama almajirai, sannan za a kama su. Sai ta ci gaba da zama da sai yaran sun taso ba su da aikin yi, sannan gwamnati za ta yaƙe su, sun zama 'yan jagaliya, sannan za a yi faɗa da su. Haƙƙi ne na kowace gwamnati, musamman a addinance da ake cewa kare mutunci. Kare mutunci yana ɗaya daga manya-manyan haƙƙoƙin gwamnati. Shi kuma ba wanda za ka kare mutuncinsa in baka kare nasabarsa ba. Ita kuma nasaba a gidan aure ake samunta. Saboda haka haƙƙi ne na gwamnatoci, musamman yanda muke siyasan nan, wallahi a ƙarfafi waɗannan ƙananan kotunan nan, a cire a yadda an samar da wata kotu na conventional, wai sun ce kamar kotun sulhu ce, zauren sulhu. Nan ba ƙara za ka kai mutum kotu ba, a zuwa ku a rufe, ba ma 'yan jarida ba sa zuwa, za ku je a tattauna. To dole gwamnati ta ga yadda za ta ƙarfafi hukumomi na zauren sulhu kamar su Hizba.
Da akwai su dai zauren sulhu.
Ya rushe. A samu professional Hizba, a ebi gwanannu waɗanda suka karatu na wannan abin, profession ne, yadda za su dinga warware matsalan ma'aurata ta yadda za a ga, ta yadda za a yi musu ba da niyyar hukunci ba, ba da niyyar shari'a ake ba. Saboda ran nan nake nuna miki takarda ko Chief Judge of Nigeria ya ce su fa kotu ba a ƙirƙire su don su kawo zaman lafiya ba, haƙƙi suke karɓa. Saboda haka gwamnati ta samar da yadda za ta bi gidajen mutane, ta samar da program irin wannan ko wanda ya fi wannan na gwanaye, yadda za a saita ƙwaƙwalen gidan aure. Al'usratu asasul majma'a. In gwamnati ta yi nasarar gurin saita ƙwaƙwalen mutane a gidan aure, wallahi gwamnati aikinta sai ya ragu.
Bacci za ta yi.
Sai ta yi baccinki da salaiba. Saboda haka in Allah ya ara mana rai zuwa gobe, za mu tattauna, za mu karkare akan harkar haƙoƙin gwamnati da shawarwari, sannan kuma sai mu.
Saboda haka za mu dakata a nan, amma in Allah ya yarda za mu sake turo muku da ci gaban wannan tattaunawa da muke yi, Ina Mafita. Sai dai kar a manta danna subscribe, sannan kuma a sake danna ƙararrawa don duk lokacin da shirin sabon shiri ya fito zai iso gare ku. Mun gode.